Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa tun bayan yin juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar Nijar, wanda suka yi nasarar hamɓarar da mulkin farar hula na shugaba Muhammad Bazoum zuwa yanzu. Insha Allahu a wannan lokaci muna tare da rahotanni guda uku da za mu kawo muku masu matuƙar muhimmanci akan abubuwan da suke faruwa ba iya ga ƙasar Nijar kawai ba, har da Najeriya da kuma abubuwan da duk suke faruwa a ƙasashen Afirka. Insha Allahu a rahotanninmu na wannan lokaci za ku ji cewa ƙasar Gabon ta dakatar da kafafen sadarwar Faransa daga yaɗa labarurrukan ƙasar gaba ɗaya. Sannan rahoto na biyu, za ku ji cewa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya faɗa cewa sojojin Nijar ba su da hurumin da za su kori jakadan ƙasar Faransa daga Nijar. Sannan za mu kawo muku cece-kuce da ake game da kora da hali da sojojin Nijar suke ƙoƙarin yi wa Faransa, ko in ce suka yi wa Faransa, inda suka kori jakadar Faransa, suka ba da awa 48 da cewa shi jakadan Faransa da yake a ƙasar ya gaggauta ficewa daga ƙasar. Insha Allahu za mu ƙara kawo muku rahoto a game da wannan. Da Allah kafin mu shiga rahotannin namu gadan-gadan, da Allah idan ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan ai ƙoƙari a danna mana like. In ma ka ba farkon zuwanka kenan ba, ka saba zuwa kuma baka yi taɓa mana subscribe ba, kai ƙoƙari da Allah ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ai ƙoƙari dai a danna masa na like kuma a yi sharing zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji san halin da ake ciki. To ga labaran kamar haka. Bayan Mali, Burkina Faso da Nijar, ƙasar Gabon ita ma ta dakatar da ayyukan kafafen yaɗa labaran Faransa. Kafar BBC ta rawaito cewa mahukunta na Gabon sun dakatar da kafafen yaɗa labaran Faransa na France 24, RFI da kuma TV5 Monde saboda rashin kwatanta adalci a labaransu kan zaɓen ƙasar da ya gabata. Sannan a wani jawabi da ya gabatar da safiyar Litinin, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa sojojin da ke mulkin Nijar ba su da hurumin korar jakadan ƙasar Sylvain Itté, wanda mahukuntan na Yamai suka ba da wa'adin sa'o'i 48 ya fice daga ƙasar. Tun gabanin jawabin na Macron, bayanai sun ce jakadan na Faransa Sylvain Itté ya ci gaba da kasancewa a birnin Yamai duk kuwa da yadda dubun dubatar al'ummar ƙasar suka gudanar da wata zanga-zangar buƙatar gaggauta ficewarsa daga ƙasar bayan cikar wa'adin da aka ɗibar masa na sa'o'i 48. Masu zanga-zangar sun yi dandazo a gab da sansanin sojan Faransar da ke birnin Yamai, wasunsu na riƙe da tutar Nijar yayin da wasu ke ɗaga tutar Rasha, a ɓangare guda kuma wasu ke ɗaga alluna masu rubutun buƙatar ficewar dakarun Faransa daga ƙasar. Faransa, wadda ita ta yi wa Nijar juyin wacce ta yi wa Nijar mulkin mallaka, har yanzu tana da dakaru 1,500 waɗanda ke aikin taimakawa tsohuwar gwamnatin Mohamed Bazoum yaƙi da matsalar tsaro da ta dabaibaye ƙasar gabanin hamɓarar da shi a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata.
Tun da sanyin safiyar ranar Lahadi aka fara zanga-zangar, wadda dubban mutane suka yi ƙawanya ga sansanin sojin saman ƙasar, wadda a nan ne dakarun Faransa suke. Galibin masu zanga-zangar sun dinga rera waƙoƙin "Ba ma buƙatar sojojin Faransa a ƙasarmu", wasu kuma na faɗin "Faransawa su fice". Zanga-zangar na zuwa ne bayan shafe wata guda ana takun saƙa tsakanin Faransar da Nijar biyo bayan juyin mulkin, inda a Juma'ar da ta gabata ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta baiwa jakadan Faransa a ƙasar Sylvain Itte wa'adin sa'o'i 48 kan ya gaggauta ficewa. Sojojin da ke mulki a Nijar sun zargi jakadan da ƙin mutunta sababbin dokokin da suka gindaya, kodayake tuni Faransa ta yi watsi da wannan umarni bisa kafa hujja da cewa sojojin ba su da umarnin tisa ƙeyar jakadan. Sannan insha Allahu yanzu za mu kawo muku rahoto game da cece-kuce da ake ta yi na wa'adin da ya cika na awa 48 wanda sojojin Nijar suka ba jakadan Nijar ɗin lallai ya gaggauta ficewa daga ƙasar Nijar ɗin.
Kora da hali ya fi kora da kara. Wannan shine abin da watakila sojojin Faransa ke shaidawa a halin yanzu a Nijar, bayan da sojojin da suka yi juyin mulki suka toshe musu hanyoyin samun abinci da ruwa da kuma wutar lantarki, kamar yadda jaridar Daily Trust da ake wallafa a Najeriya ta ruwaito. Rahotanni sun ce gwamnatin mulkin sojin ta ɗauki wannan mataki a ofishin jakadancin Faransa da ke Yamai, babban birnin ƙasar, da sauran ƙananan ofisoshin Faransar a Nijar baki ɗaya. Daily Trust ta rawaito Hassoumi Bouraima, wani jigo a gwamnatin mulkin sojin ta Nijar, a cikin wata sanarwa yana cewa duk ɗan Nijar da aka samu da kai wa sojojin Faransa ruwa ko wani kayan buƙata za a ɗauke shi tamkar maƙiyin ƙasa. Sai dai da alama magoya bayan shugaba Bazoum da aka hamɓarar da gwamnatinsa ba su ji daɗin wannan mataki ba. Abubakar Ɗan Zirmani, ɗaya daga cikin makusantan shugaba Bazoum, na mai cewa.
Abun don saboda sojan Faransa da suke Nijar da kuma ofishin jikadanci na Faransa da yake Nijar suna Nijar ne ƙarƙashin waɗansu yarjejeniyoyi na ƙasa da ƙasa. Wa'annan da irin wa'annan abubuwan ba za a iya a yi musu su ba a zamna lafiya. Yin haka nan zai jawo kamar faɗa ne na Nijar da Faransa. Su kuma waɗanda ke goyon bayan sojoji suna tunzura su sojojin, suna kwatanta kamar Faransa maƙiyan mu ce, alhali ba haka abin yake ba. Faransa ba ta zo Nijar don ta yaƙi Nijar ko don ta yi faɗa da Nijar ko ta ɓata ma Nijar wani abu. Ta zo don ta taimaka ma Nijar don ta yi faɗa da 'yan ta'adda, don ta yi kokowa da fatara, don ta yi kokowa da rashin lahiya, don ta taimaka ma Nijar manomanta da makiyayan Nijar su bunƙasa. Ƙasanmu arzikinta ya bunƙasa, tattalin arziki ya samu a ƙasashenmu, abin da Faransa take yi a ƙasar Nijar ke.
Gwamnatin shugaba Bazoum da sojojin Nijar suka kifar dai ta kulla alaƙa da yarjejeniyoyi daban-daban da manyan ƙasashen duniya, lamarin da ya baiwa Faransa damar jibge sojoji wajen 1,500 a Nijar domin taimakawa Nijar da ma sauran ƙasashen Sahel magance hare-haren 'yan ta'adda. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon matakin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ɗauka na katse muhimman ababen more rayuwa ga ofishin jakadancin a matsayin wani yunkuri na tunzura jama'a wanda ke ƙara dagula alaƙar diflomasiya da ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu.
Wato matakin da su hukumomin soja wanda suka karɓi mulki daga hannun Bazoum Muhammad na nuna rashin ƙaunar amincewa da ganin sojojin Faransa sun kasance a Nijar abu ne da dole ne hakan ta faru, duba da irin yadda hukumomin Faransa suka nuna kyamar wato karɓar gwamnatin da sojojin suka yi. To amma abin duba a nan shine, ai Faransa tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka so yadda abin da ya faru akan shi shugaba Bazoum, duba da ganin cewa ya fito da wani tsari wanda yake nuna babu zama na arziki ko ƙauna ko amincewa ko biyayya tsakanin gwamnatinsu da gwamnatin Faransa. Kuma wannan abu ne wanda ya samo asali tun a tsarinsu na mulkin mallaka wanda suke yi wa ƙasashe da yawa na duniya wanda suka mallake su. Galibi da masu ai ba da 'yancinsu kamar yadda ake kashe maciji ne, ba sare kansu ba.
Ba sa tsame hannu akan abubuwa kamar guda uku ga duk ƙasar da suka yi mulkin mallaka. Na farko shine tattalin arzikin ƙasa, na biyu alƙibla irin ta mulki, na uku hatta zamantakewa. To idan aka riga aka duba, za a ga sojojin nan tunda sun yadda gwamnatin Faransa da mahukuntan fadar Elysee ba sa ƙaunar wannan sojoji, musamman ta inda suka yanke dukkan wani taimako da suke ba wa Nijar. Amma fa duk da haka wannan ba zai sa si fatan Bazoum ya dawo kan karagar mulki ba, duba da irin da ya zara hannu ya naɗa hannu da zumma cewa zai yaƙi Faransa da
Sai dai kuma wasu 'yan ƙasar ta Nijar sun shaida wa DW Hausa cewa babu kuskure a matakin da sojin na Nijar suka ɗauka.
To a gaskiya ana abin da za mu ci a matsayina na 'yan Nijar, hukuncin da sojoji suka yanke ma mazamna garin nan 'yan ƙasar Faransa, hukuncin nan ya yi daidai. Inda za a ce duk wani cikakke an yanke musu hukunci da zumar su tattara su bar garin nan, to sai suke nuna taurin kai, to mi zai hana su yi zuciya su ta su tahi akan an yanke musu hukunci? Ina goyon bayan wannan matakin 100%.
Yau mu muna goyon ba 100% mana, mu daidai suka mana wannan. Eh, mun kamo shi ma, in ana so a ba mu dama mu za mu kama shi mu ci buru uba shi ma mu ana mun nuna mai jikokin Amadu Kuran da gane mu ka a zo ka san mu a rena mana wayo mana. Kamata a je din da suke wannan kawai a nemo su wannan kawai a kare da su. Wannan ai dole ne an samu mataki ma na kirki wannan. Wannan shine daidai ma kenan, babu ci, babu sha, babu wuta, ko uwar mi kake ka bar garin mutane kenan an kare ku.
Gaskiya wannan mataki da aka ɗauka yayi daidai. Kenan menene dalilin da yasa na ce yayi daidai? Mun ce musu koko in ce shugabannin wanda suke mulki na yanzu sun ba su wa'adin cewar su tattara su bar ƙasar. Kenan menene su kuma sun ce ba za su ta yi bar ƙasar su. Kenan wannan neman fitina ce. Menene neman fitina? Sun ga ana ta marshi a gari, yan gari duk sun nuna ba su son su su bar musu ƙasa, kuma su sun ce bisin ta ba. Kenan a taɓa su ne, kenan sanadi kenan sun samu authorization da za su kawo hari kai tsaye ba tare da wani kwanance-kwanance ba. Kenan sai ta ce Faransa an taɓa mata ikunanta da ke cikin ƙasar, shine abin da za ta fake da shi a idon duniya.
Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Faransa Emmanuel Macron a wannan Litinin ɗin ya sanar da cewa jakadan Faransa a Nijar Sylvain Itte zai ci gaba da zama a ƙasar duk da cikar wa'adin kwana 2 da sojojin Nijar suka bashi, a yayin wata ganawa ta intanet da ya yi da jakadun Faransa da ke sassan duniya.
Masha Allah, rahotannin namu na wannan lokaci kenan. An ji dai da farko yacce muka kawo ƙasar Gabon ta dakatar da kafafen yaɗa labaran Faransa daga harkokin gudanar da yaɗa labarai a ƙasar Gabon ɗin gaba ɗaya. Sannan an ji yacce muka kawo muku yacca shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya faɗa cewa lallai Nijar, sojojin Nijar ba su da hurumin da za su kori jakadan ƙasar ta Faransa daga ƙasar. Sannan kuma an ji rahoton da muka kawo game da wa'adin da ya cika na awa 48 da sojojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani ta ba jakadan Faransa da ya fice daga ƙasar. Wa'annan su ne rahotanninmu namu na wannan lokaci. Insha Allah a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku rahotanni daban-daban game da duk abubuwan da yake faruwa game da juyin mulkin nan na Nijar da kuma ECOWAS, dangantakar da tsatsami tsakaninsu da ECOWAS da Najeriya, da kuma duk abubuwan da yake faruwa a sassa daban-daban na Afirka da ma wasu sassa daban-daban na Turai gaba ɗaya. Sannan insha Allah za mu ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.